Rayuwar Amida, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Abida a sabuwar duniya. Tana zaune a falo cikin ƙayatacciyar kwalliya ta burgewa. 'Yan tagwayen yaran nan da ba mu san ko 'ya'yan waye ba, har yanzu suna gefenta suna mata surutu. Sai faman murmushi take don tana son yara. Ita in dai yaro bai da fitina, to za ta iya zama da shi. Ya Muzaffar ya shigo falon da sallama. Ta ɗago manyan idanunta tana amsa masa, fuskarta cike da murmushi. Da gudu yaran nan suka je suka taro sa. Ya tarbe su shi ma da farin ciki. Kusa da Amida ya zauna da take ta bin su da kallo cikin sha'awa da matuƙar burgewa. Zuciyarta na kisima mata abubuwa da yawan gaske. Har ya zauna kusa da ita bata sani ba. Ya hura idanunta da ke tsaye ƙyam a waje guda. Ajiyar zuciya ta saki tana murmushi. Sai kuma ta shagwaɓa fuska. Kai yaya, so kake idanuna su bushe? Yayi murmushinsa mai ƙayatarwa tare da juyowa sosai suna fuskantar juna. Ya sanyaya muryarsa tare da faɗin, Khadija, me kike tunani ne? Hannu ta saka tana rufe fuska ta ce, babu komai. Ni ko kin ga, na san abin da kike tunani. Ta ɗago kai da sauri tana kallon. To faɗi na ji, idan ka ce gaskiya. Dan jin kai ta latsa baki. Idan na faɗa menene tukuici na? Ta yau da kai gefe, duk abin da ka buƙata, in dai bai saɓa shari'a kuma ina da shi zan maka. Ya sake yin murmushi mai sauti. Kina tunanin ina ma a ce su 'yan biyun nan 'ya'yanmu ne na cikinmu? Ya ƙara maganar da kashe mata ido ɗaya. Idanu ta zaro. La, yaya, ni dai babu ruwana, kuma ba haka nake tunani ba. Ya ce, ban yarda ba. Ki rantse in dai ba haka ba ne. Tashi ya niyyar guduwa, yayi saurin damƙe hannunta. Sai kuma yayi saurin saki. Ta juyo a hankali tana kallon sa. Sai kuma tuna rayuwarta da Nasir. Ta tuna babu abin da ya buƙata a rayuwarsa irin jikinta. Kullum burinsa ya za a yi mallake ta. Ashe akwai sauran mutane masu jin tsoron Allah da tsare dokokinsa? Ashe akwai masu gudun aikata alfasha kuma ƙanƙantar ta? Jiki a sanyaye ta koma ta zauna. Cikin sanyin murya ta ce, yayana, ina son ka, ina ƙaunar ka. Kai ne mutum na farko da na fara so a matsayin masoyi. Kai ne mijin da ya dace da rayuwata. Kai ne kaɗai zaka iya saita sauran halayyana da suka nemi gurɓacewa. Ta rushe da kuka mai tsuma zuciya. Jamowa yayi daga kujerar, ya tsugunna a gabanta. Ba na son ganin kukanki Khadija. Ni ma na daɗe maƙale da ƙaunarki a raina. Kawai dai baki bani dama ba ne. Na san a lokacin kina tsoron Nasir ne kawai, amma ina ji a raina ke ce uwar 'ya'yana. A hankali ya kai hannu yana share mata hawayenta. Su Mom da ke suna kallon cikin farin ciki da jin daɗi. Ji suke tamkar sun tashi sama daɗi. Lallai za a yi bikin 'yan gata. Wata sallama ce ta katse musu farin cikin nasu. Gaba ɗaya suka juyo suna kallon sa cikin mamaki da al'ajabi. Wani saurayi ne baƙi, da ka gansa ka san a rikice yake, ko dai a buge ko kuma yana da taɓin hankali. Hannunsa riƙe da bindiga. A rikice Amida da Ya Muzaffar suke kallon sa. Bindigar sai ya saita sosai akan Ya Muzaffar da Amida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai suke ambata a zuciyarsu. Ya Muzaffar yayi ƙarfin halin faɗin, Sayyid, me muka yi maka? Yaushe ma ka dawo ƙasar? Cikin sanda Daddy ya biyo ta bayansa ya daki bindigar ta faɗi. Kar ku manta, Daddy babban ɗan sanda ne. Mari ya wanka ma Sayyid, ya ƙara wanka masa wani. Tuni Sayyid ya zube a wajen saboda zafin mari. Da ƙyar Momi da Ya Muzaffar suka riƙe shi, saboda sai kai ma Sayyid duka yake ta ko'ina. Ya ce, ku ƙyale ni, har ni wannan ɗan iskan yaron zai shigo ma gida da bindiga? To, a nufinsa, ni zai kashe kenan ko iyalina? Sayyid ya fashe da kuka yana faɗin, ni ban zo don na kashe kowa ba Daddy. Ka duba ka gani, babu bullet cikin bindigar. Na zo ne gare ka domin na yi maka godiya na kuma baka haƙuri akan abin da maciya amana suka yi maka. Tuni jikin Daddy ya yi sanyi da abin da ya yi ma Sayyid. Ya kamo shi da kansa ya tayar zaune. To amma Sayyid, me yasa za ka shigo da bindiga? Yanzu da ka sa na yi maka abin da ya fi haka, ai ban kyauta ba. Murmushi Sayyid ya yi, kar ka damu Daddy, na yi maka uzuri, ko baka aikata komai a kaina ba.
'Yan sanda za su zo su kama ni yanzu babu daɗewa. A tare suka ce, "'Yan sanda kuma?" Kafin su rufe baki, wayar Daddy ta fara ringing. Ya ɗaga tare da sallama. Ba su san me aka ce masa ba, sun ga dai ya ajiye wayar. Ya dawo da kallonsa ga Sayyid. "Sayyid, me ka aikata ne haka da zafi?" Murmushi Sayyid ya yi ya ce, "Daddy, na kafa ma maciya amana tarihi ne. Na nuna musu kuskurensu ne. Na harbi ƙafafunsu na mama da waɗanda suka ce su iyayena ne, har da ɗan iska Nasir." "Harbi Sayyid, me yasa ka aikata haka?" "Daddy, haka ne ya dace da su. Domin ni ma sun taka rawar gani wajen lalata min rayuwa ni da ƙanina. Muna ji muna gani, Sadiq ya zama riƙaƙƙen ɗan iska. Ni kuma kun ga yadda rayuwa ta maida ni. Shaye-shaye ya lalata ni. Babu abin da nake a Turai sai iskanci da shan giya da cocaine." Ya fashe da kuka. "Daddy, su mama masifa ne a doron ƙasa. So nai ma na fasa kawunansu da bullet su yi mutuwar jakuna a bola. Amma sai na canza shawara na hahharbe musu ƙafafu da hannuwa ta yanda ba za su sake moruwa ba. Ko da wannan baƙin cikin na bar su, zan ji sanyi. Don haka Daddy, don Allah ko an kama ni, kar ka yi beli na, ka bar ni a can na ƙara rayuwata gaba ɗaya. Ba na so ko kaɗan wani ya sake taimako na." Ya miƙe da zummar ficewa, amma sai ya Muzaffar ya riƙe shi. "Haba Sayyid, bai kamata ka yanke ma kanka irin wannan hukuncin ba." Murmushi Sayyid ya yi tare da dafa kafaɗar Ya Muzaffar ya ce, "Kar ka damu Muzaffar, abin da ya dace da mai irin halina kenan. Tun farko iyayena sun rigaya sun ruguza min rayuwa, sun sayar da rayuwarmu a kan kuɗi, kuɗin ma da ba nasu ba. Wallahi da za a bar ni a yanzu sai na ida ɗauke ragowar numfashinsu, kowa ya huta." Ya fisge hannunsa ya fice. Ba su da zaɓi face take masa baya. Yana fita 'yan sanda suka cukwikwiye shi. Su ma su Daddy mota suka shiga suka bi su. Tuni an kwashi su Iya Abu zuwa asibiti, don Sayyid ya faffasa musu ƙafafu da hannaye da bullet, abun babu kyawun gani. Sai kuka da dana sani suke yi. Ni kam gaskiya ban ji tausayinsu ba, sai ma Allah ya ƙara da na yi musu. Su Daddy ma asibitin suka nufa, hankalinsu ya tashi da ganin ɓarnar da Sayyid ya yi. Lallai kukan kurciya jawabi ne. Sun raini abin da zai hallaka su, sun gina ramin muguntar saka wani, sai duk suka afka ba tare da sun sani ba. Allah sarki Daddy, shi ne ya biya aka yi musu aikin cire bullet ɗin. Bayan kwana 2, Daddy ya yi cuku-cuku aka fito da Sayyid, sai dai kash, Sayyid ya rasu ba tare da kowa ya san yadda abin ya faru ba. Allah sarki, gaskiya ba mu so haka ba, domin dai Sayyid abin tausayi ne. Allah ya yafe masa. A gidan Daddy aka yi masa sutura, a nan ma aka yi zaman makokinsa. Allah ya ji ƙan musulmai. Bayan lafawar komai, aka shiga shirin bikin su Ya Muzaffar da Amida. Lallai na ga bikin 'yan gata kam, don shiri ake ba na wasa ba. Zuwa sannan an sallami su Hajiya Hassana daga asibitin. Sai dai su duka sun rasa ƙafa da hannu. Lallai suna da na sani akan ɓarnar da suka aikata. Kuka kam sun yi har sun rasa hawaye. Allah ya taimake su ma, Hajiya Kaka ta hana Daddy ya kai su kotu. Amma kamar yadda Nasir ya yi hasashe, hakan ne ta faru. Domin kuwa abokan Daddy duk sun rasa aikinsu. Ga Hajiya Hassana ta karɓi takardarta ta saki uku a hannu. Komai dai ya lalace musu, ba su ga tarko ba su ga tsuntsu. Su Iya Abu kam ai sun fi kowa asara, domin sun rasa 'ya'yansu duka biyu. Sayyid ya rasu, Sadiq kam ba ma a san inda yake ba, sai dai gyaran Allah. Biki bidiri. Da haka dai aka fara shagalin bikin su Amida. Nasir ya yi kuka sosai na kubcewar Amida daga gare shi. Har Kano Amida ta je ta gayyato Falmata, wadda ita ma a yanzu ta yanke shawarar yin aure, har ma ta fara istibra'i. Biki dai ya kankama, don yau ne aka ɗaura aure.
Bayyana muku yanda ake shagalin ne, ai ɓata lokaci ne. Amma fa a nan an kwashi shoki. Bakin ango da amarya ya ƙi rufuwa. Haka ma Daddy da Mommy, duk wani masoyinsu. A ranar da daddare aka sada amarya da ɗakin mijinta, Ya Muzaffar. To masha Allah, komai dai yayi daidai. Domin ko amarya da ango sun riski rana mai cike da farin ciki. Sai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Ita ma dai Falmata, Allah ya haɗa ta da abokin Ya Muzaffar, wato Ahmad, kuma sun yanke shawarar yin aure. Don haka Daddy ya hana ta komawa Kano. Ya riƙe ta a wajensa. Idan biki ya taho, za su je har Borno wajen mahaifin nata. To sai mu ce Allah ya sanya alkhairi baki ɗaya. Bayan wasu shekaru, mun isa gidan su Amida domin ziyara. Amma sai abubuwa da yawa suka bamu mamaki. Domin kuwa mun tarar da Amida da yara har huɗu, duk tagwaye, mace da namiji, sai maza kuma, abin sai wanda ya gani. Yara kyawawa abin sha'awa da burgewa. Muna nan zaune sai ga Falmata ita ma da nata yaran har uku. Lallai masha Allah, aure ya yi riba. Sai mu ce Allah ya bar zaman tare da ƙaunar juna. A ɓangaren su Iya Abu kuwa, komai ya lalace. Don tuni Malam Dauda ya sake ta ya koma ƙauyensu. Ita kam tana Kano tana bara, don ta zama gurguwa. Hajiya Hassana kam ciwon ɓarin jiki ne ya kama ta, saboda baƙin cikin rashin cimma burinta. To sai mu ce Allah ya ƙara. Dama an ce, idan za ka gina ramin mugunta, to sai ka gina shi gajere, don baka san mai faɗawa ba. Kuma kukan kurciya jawabi ne. Tammat bihamdillah. Nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan takaitaccen labarin namu. Allah ya ba mu ladar abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Mun gode da ba mu lokacinku. Mun gode, mun gode, sai mu kasance a wani shirin, insha Allah.